الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، ‘yan uwa masu girma na wannan makaranta tamu ta Al-Ihsan da masu bibiyanmu, ina ƙaddamar mana sallama ta addinin Musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ƙaddara mana wannan haɗuwa tamu, wato a yau Talata, 10 ga watan 5, hijira 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan 11 miladiya, wato 2024, a cikin halka ta 23 a wannan littafi namu mai albarka na Hamziyatul Busiri. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana jagoranci. A kwanaki 2 da suka wuce ko 3, mun kwana faɗinsa sittumun nasa bittuƙa wa siwakum sawwadatul baida'u was safra'u.
Na'am.
To a yau za mu tashi kamar haka. Ba da bismillahir rahmanir rahim. Salli ya rabbi summa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'u. Asanu ba'da kal khilafati fid din wa kullun liman tawalla iza'u. Aganiya'un nazahatan fuqara'u, ulama'un a'immatun umara'u. Zahidu fid duna fama urifa al-mailu ilaiha minhum wala ragaba'u. Arkasu fil waga nufusa mulukin harabuha aslabuha igla'u. Kulluhum fi ahkamihi zu ijtihadin wa sawabin wa kulluhum akfa'u. Radiyallahu anhum wa radu anhu fa anna yakhdu ilaihim khada'u. Ja'a qaumun min ba'di qaumin bihaqqin wa 'alal manhajil hanifi ja'u. Ma li Musa wala li Isa hawariyuna fi fadlihim wala nuqaba'u. Bi Abi Bakar allazi saha lin-nasi bihi fi hayatika al-iqtida'u. Muna nan har yanzu dai akan magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake tawassuli da su a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya kunsa rantsuwa da darajar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu a wajensa. Yake cewa wa bi ashabika ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina rantsuwa da daraja da matsayi da Allah ya yi wa sahabbanka, kuma ina kama ƙafa da su a wajenka. Billazina, da waɗannan da hum su ɗinnan alhudatu, su masu shiryarwa ne, wal ausiya'u, kuma masu wasici ne, fina a cikinmu ba daka bayanka.
Na'am.
Domin su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna gaba da dukkanin Wani wanda ba su ba a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda duk wani abin da za ka yi na alkhairi, to su suna da commission a cikin wannan abu. In dai sunan abin addini, to duk abin da za ka yi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da wani percent a ciki na lada a cikin aikinka.
Subhanallah.
To kaga ko wannan hannun jarin da suke da shi akan kowane musulmi, to ya isa wato a ce suna gaba da kowa, tunda dama gwargwadon yawan hannunka na ko kamfani ne, gwargwadon yawan hannun jarin da kasa, in aka zo lissafi ai kaga gwargwadon yadda za ka samu. To duk fa wanda daga nan har ila yawmil qiyamati, duk wanda yi wani abu na alkhairi, to sahabbai suna da hannun jari a cikin shi.
Subhanallah.
To shi yake shi yasa ya ce alhudatu, waɗanda su ne masu shiryarwa, wal ausiya, kuma su ne masu wasici akan lamarin addinin nan, domin su suka isar. Manzo Allah su ya gayawa ballighu anni walau aya. Asanu ba da kalkilafata fiddi wa kullun lima tawalla iza'u. Su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ahsanul khilafata, sun kyautata halifanci ba a daka bayan ka fiddini a cikin addini, wa kullun kowanne daga cikinsu wato iza'u mai tsayawa ne da abin da ya fuskanta da limata walla ga abin da ya jibinta. Ma'ana kowannensu abin da ya jibinta, ma'ana abin da aka sa shi, abubuwan da ya ɗauka na addini, to ya tsaya ya kai mutuƙa a cikinsa. Ba a samu wato lapses daga gare shi ba. Aganiya'un nazahatan fuqara'u ulama'un a'immatun umara'u. Su sahabbai aganiya'u, wato su sahabbai aganiya'un mawadata ne, kuma wadatar hissan wa ma'anan. Hissan wa ma'anan. Mawadata daga komai, sun wadatu da kowa sai Allah, ta wannan fuskar kenan. A'a, idan kuma ana maganan wadata ne ta abin hannu, to a cikinsu akwai aganiya waɗanda mawadata ne. Sannan nazahatun, dukkansu tsarkaka ne, masu tsarkin zuciya ne kuma masu tsarkin jiki ne. Fuqara'u, kuma a cikinsu akwai talakawa. Ulama'u, sannan a cikinsu akwai malamai, malamai ne. Aimatun, kuma shugabanni ne. Umara'u, har yanzu ne shugabanni. Wasu daga ciki tun manzon Allah yana nan ya wakilta su a wuri kaza, je ka kai ne kaza, je ka kai ne kaza, je ka kai ne kaza. Wasu kuma a bayan kalifancinsa ne an naɗa wani gwamnan kaza, gwargwadon yadda musulunci yake ta ƙara fatahi, gwargwadon yadda ake rarraba su, kai riƙe mana nan, kai riƙe mana nan, kai riƙe mana nan, gwargwadon yadda ake wannan ɗinsu kenan. To saboda haka da ya yi maganan wadata ɗin nan, to mu abin da galibi idan ya zo harshen Bahaushe, in an ce wadata, to abin da yake zuwa wurinmu kawai shine sai mutum ka tara kuɗi. Ita kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce laysal gina bi khasarati ardin wa innamal gina ginan nafsi. Wadata ba yawan kuɗi ba ne ko yawan uruda, ina da kadara kaza, ina da kaza, ina da kaza. A'a, ginan nafsi, wadata zuci ita ce abin da ake nema wato a wajen kowane mutum. Wadatar da ake nema a wajen Kowane mutum. An gane?
Na'am.
Saboda haka su sahabbai haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi wannan ɗinsu. Daga ciki idan kuma wadata ce ta hannu kamar yadda muka yi magana, to akwai Abdurrahman bin Auf, irin su Anas bin Malik, irin su Sayyidina Usmanu.
Na'am.
To waɗannan da sauransu ana buga misali da su idan abin da ya shafi dukiya.
Na'am.
Domin Abdurrahman bin Auf, saboda manzo Allah ya mai addu'a, kafin ya bar duniya sai da ya yanta bayi kawai 30,000.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Kaga ai wadata ta kai wadata.
Ta kai wadata.
Zahidu fidduna fama urifal mailu ilaiha minhum wala ragaba'u. Su sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zahidu, sun yi zuhudu, ma'ana sun gusi, sun nisanci duniya. Zahidu fidduna fama urifal mailu ilaiha minhum, fama urifal mailu, ba a san karkata ilaiha zuwa ga duniya ba, minhum a wajen sahabbai, walar ragaba ko kuma kwaɗayin duniya. Ba a san a karkata zuwa ga duniya ba ko kuma zuwa ga kwaɗayin duniya. An gane ko? To haka su sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke. Arkasu fil waga nufusa mulukin harabuha aslabuha igila'u. Arkasu sun arhantar da nufusa mulukin, wato rayukan sarakuna, fil waga a filin yaƙi, harabuha wanda suka yaƙe ta, sannan asalabuha tubansu, igila wanda yake mai tsada.
Na'am.
Ma'ana sarakunan da suka amsa sunansu sarakuna, suna jin kansu da sarautarsu, amma yau ga sabon manzon Allah sun arhantar da rayukansu ta fuska guda biyu. Ko dai su waɗannan sarakunan sun miƙa wuya ba a yi yaƙin ba, misali aka yi sulhi suka zamo suna ƙarƙashin su sahabbai ɗin, ko kuma sun ga hakan bai yi ba sun fito filin daga an buga an kashe su, kaga rayukansu ya zama arha kenan.
Na'am.
Sannan sulkensu, ma'ana kayan da suka sa na yaƙi, tsakanin abin da ya shafi garkuwa, tsakanin abin da ya shafi wato silke da zai rigar da za ta kare suka, kamar a yanzu ka ce bullet proof, ire-iren waɗannan wanda igila'u masu tsada ne, yau gashi duka musulunci ya kashe su saboda sun saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma an yi hauzun waɗannan kayayyakin a wurinsu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kulluhum fi ahkamihi zujtihadin wa sawabin wa kulluhum akfa'u. Kulluhum, duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ragin daka a cikin su, shine aqidan mutali sunna wal jama'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Fi ahkamihi, a cikin hukunce-hukuncen wannan addini, to zuji ijtihadin, dukkan su ma'abota ƙoƙari ne, wa sawabin, kuma kowannen su ma'abocin dacewa ne, wa kulluhum, dukkan su wato akfa'u, masu isan majuna ne.
La ilaha. Na'am.
Ma'ana in yanzu ka ɗauke wannan ka kawo wannan, to in a hukuncin ne wani ba zai gane ma ka canja wani ba,
La ilaha illallah.
saboda kowannensu baya yin abu da ka da ra'ayinsa, dole sai ya bi adilla ƙwaran gaske. In abu ya shige masa to dole sai ya nemi sabon manzo Allah ya tara su, menene kaza, menene kaza, menene kaza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani abin da zai baka mamaki, yanzu ba yaƙi aka buga tsakanin Sayyidina Aliyu da Muawiya ba?
Na'am.
To amma kana sane da ana wannan yaƙin da ƙauracewa juna da komai da ake da shi, shi Mu'awiyan matsala ta addini tana shige masa duhu ya rubuta ya aika wa Sayyidina Ali.
Ikon Allah.
Sannan shi kuma Sayyidina Ali ya aika masa amsa ga yadda abin yake, ga yadda abin yake.
La ilaha illallah.
Har wani daga ciki, ina ga 'ya'yan Sai na Ali ta yi Alhassan ko Al-Husaini yake gaya masa ya mutanen da suke misali maƙiyanmu, kuma ya zamanto har ana suna aiko abu ana wannan. Sai shi sai na Ali ya ce to ai alhamdulillah da suka buƙatu a cikinmu. To duk wannan abin da aka yi akan asalin nassin shi musulunci din, to ba wai kawai an girku ana ta gabatar da son zuciya.
Na'am.
Saboda haka kowa akwai abin da yake gani shi ne daidai. Wanda shi wannan rigingimun abin da ya sa kake ga wasu malamai ma suke magana cewa wato a tarkata a bar wannan maganan shi ne ma ya fi dacewa.
Na'am.
In ka zo ka haɗa Ahlul Baiti, waɗanda ake kira Ahlul Baiti, mafiya yawansu fa suna tare da Mu'awiya.
Ikon Allah.
Na manta yawan adadinsu, wanda kuma kaga a ɓangaren Imam Ali ya kamata a ce an same su. To mafiya yawansu suna wancan ɓangaren. To shi yasa abu ne wanda yake kawai mara daɗi. Allah kawai shi ya san dalilin yin wannan abin, sai an ji alkiyama a gane.
La ilaha illallah.
Kuma waƙi ne manzo Allah ya faɗa zai faru, ba makawa, dole sai ya faru. To shine radiyallahu anhum wa radu anhu fa anna yakhdu ilaihim khada'u. Su sahabbai ɗin nan fa radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah. To fa anna khada'u, ta ina ne kuskure ya khadu zai tako ilaihim zuwa gare su? Shi dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi ya ce wasabiquna lawwaluna minal muhajirina wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. To ya za ka yi? Wannan aya ce nassi ne na Alqur'ani, ayan Alqur'ani ne cewa Allah ya yarda da su, su ma kuma sun yarda da Allah. Kuma daga cikin su in akwai wanda sashen abubuwan su laifi ne, shi Allah ya ce khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a asallahu an yatuba alayhi. To ya za ka yi? Sannan kuma idan mutum yana makarantar sufaye, shi duk waɗannan abubuwan ba su da ishkali a wurinsu, saboda duk waɗannan abubuwan ba su gaza wani abu da aka shirya shi don kai na baya ka kuɓuta ba.
Na'am.
Idan bai gaza, dan idan babu waɗannan hatsaniyan da waɗannan motsin, to idan abin kai a yanzu haka aka taho su can duk ba a samu wannan ba, to ya za ka yi?
Babu.
Yanzu misali akwai irin wannan ma, amma yanzu za ka riƙa gani cikin matsaloli da yawa saɓani ya yi yawa. To inda abin ma na hukunci ne a can baya bai faru ba, an samu irin wannan matsalar, to da ya kake tunani? To saboda haka shi wanda ya san Allah, duk irin waɗannan abubuwan suna da mafita, suna da mahanga, yana da fahimtar da yake a cikinsu.
Gaskiya.
To saboda haka ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah ta'ala ittara, lalle Allah madaukakin sarki ya zaɓe ni, wa tara li ashaban, ya zaɓa mini sahabbai, waja'ala liya minhum wuzara, ya sanya wazirai a cikinsu, ya bani wasu wazirai na ne ina wakiltar da su cikin wasu abubuwa, wa ansaran, sannan kuma ya bani mataimaka a cikinsu, wa sahara, wasu kuma surukai na ne.
Allah sarki.
Manzo Allah ya ce faman sabbahu, duk wanda ya zage su, fa alaihi la'anatullahi, Allah ya tsine mai albarka, wal mala'ikati, mala'iku ma su sun tsine masa, wannan su ajma'ina, da mutane gaba ɗaya.
Subhanallah.
La yaqbalu Allahu minhu yawmal qiyamati sarfan wala adlan, ranan tashi alkiyama Allah ba zai karɓa aikin sa na farilla ba ma baranta na nafila. Saboda haka hatsari ne shiga cikin irjin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatsari ne gaya matuƙa shiga cikin mutuncinsu.
Na'am.
Saboda haka ya zo a wata ruwaya manzon Allah yana cewa man hafazani fihim, wanda ya kiyaye ni a cikin sahabbai, ma'ana ya kiyaye sahabbai na, Saboda in ka kiyaye mutuncin sahabi, mutuncin manzon Allah ka kiyaye.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
In ka ci mutuncinsa, to mutuncin manzon Allah ka taɓa, sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa to hafizahullahu fid dunya wal akhirati, Allah ya kiyaye shi duniya da lahira. Wa man lam yahfazni fihim, wanda bai kiyaye ni a cikin su ba, to takhallallahu anhu, Allah zai wakuntu, ma'ana Allah zai fita daga cikin sha'aninsa.
Na'am.
Wa man takallallahu anhu, wanda kuma Allah ya wofantu da lamarinsa, to yushiku an ya akuzahu, ya kusata Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama shi. Manzo Allah ya ce idza arada Allahu bi rajulin min ummati khairan, idan Allah ya nufi alkhairi da wani mutum a cikin al'ummata, to alqahu ba ashabi fi qalbihi, sai Allah ya jefa san sahabbai na a zuciyarsa.
Na'am.
Shi yasa shi Ibrahim yana cewa arani uhibbul araba was sahaba jumlatan.
Na'am.
Ni ina son Larabawa da sahabbai gaba ɗaya. Wannan kuma shine aƙida na dukkan sufayen duniya.
Subhanallah.
Eh, ba su da ragin daka a cikin sahabbai, ba ruwansu. Allah ta la tattaki zuhum gharadan ba'di, kada ku riƙe su karan bara a bayana. Faman ahabbahum, wanda duk ya so su, to fa bi hubbi ahabbahum, kamar yadda yanzu Shehu Ibrahim ya faɗa. Duk wanda ya so su dan soyayya ta ne ya so su. Aya ƙarshen baitin abin da Shehu Ibrahim yake faɗa kenan. Wa man abgadahum, wanda ya isu, to fa bi fa bugudi abgadahum, da ƙina ne ya ƙi su. Wa man azahum, wanda ya cutar da su, faqad azani, hakika ya cutar da ni. Wa man azani, wanda kuma ya cutar da ni, to faqad azallaha, hakika ya cutar da Allah. Shi ko man azallaha, wanda ya cutar da Allah, yushiku an ya akhuzahu, ya kusata Allah ya kama shi. Ma sha'anukum wa sha'ana ashabi, manzo Allah ya ce ina ruwan sha'anunku da sha'anin sahabbai, ina ruwan?
Na'am.
Manzo Allah ya ce zaruli ashabi, ku bar mun sahabbaina, zaruli ashabi, ku bar mun sahabbaina. Manzo Allah ya ce fa wallazi nafsi bi yadihi, na rantsi da wanda lumfashi na ke hannun zatinsa, law an faqa ahadukum misla uhudin, da ɗayanku dutsen Uhudu zai narke mai ya zama dinare ya ciyar da shi, ma adaraka misla amali ahadihim yawman wahidan, ba zai riski aiki ɗaya na sahabi.
Subhanallah.
Ba zai riski aiki ɗaya na sahabi. To saboda kaga kenan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su abin da ake da buƙata a wajen mu yanzu to shine wato a biyayya a gare su da sallamawa.
Na'am. Na'am.
Shine abin da ake nema a wajen mu da su, sallamawa. Saboda haka ya ci gaba da cewa ja'a qaumun min ba'di qaumin bi haqqin wa ala manhajil hanifi ja'u. Su sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ja'a qaumun min ba'di qaumin, an gane ko?
Na'am.
Wato wasu mutane sun zo min ba'di qaumin, bayan wasu, bi haƙƙin, da gaskiya.
Na'am.
Kuma dukansu waja'u, sai ka ce waja'u sun zo ne alaman hajil hanifi, a bisa hanya wacce take miƙaƙƙiya, shine addinin musulunci. An gane ko? Shine addinin musulunci.
Na'am.
Shi yasa daga Hiraqala wata rana ya tambayi a wannan Abu Sufyana an ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni ka ban labari mana, sahabban Annabi Muhammadin nan a yaziduna am yanqusuna, ƙaruwa suke ko raguwa suke? Faƙala, sai Abu Sufyana ya ce mishi bal yaziduna, ƙaruwa suke. Sai ya ƙara tambayan shi wa annahu hal yartaddu minhum ahadun suqatun lidinihi, ana samun ɗaya ya yi ridda saboda fushi ga addinin? Faƙala la, ya ce mishi ba sa haka. To sai ya ce mishi fa bayyana lahu anna min sha'anin rusuli anna ashabihim kazalika, ce wannan manzo ne domin sha'anin annabawa haka yake.
Na'am.
Wannan ya zo bayan wannan, wannan ya zo. To la'alla ya gina wannan baitin a wannan ma'anar ne, shine ja'a qaumun.
Na'am.
Wasu mutane sun zo min ba'di qaumin, bayan wasu. An gane ko?
Na'am.
Kuma yayi daidai da Da iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan afwajan, kaga jama'a jama'a kenan. Mali Musa wala li Isa hawariyuna fi fadlihim wala nuqaba'u. Mali Musa, an gane ko?
Na'am.
Babu ga Annabi Musa, wala li Isa, babu ga Annabi Isa hawariyuna mataimaka fi fadlihim a cikin falalan sahabbai. To a nan mali Musa annuqaba'u, shi Musa nan Musa shine yake da nuqaba'u.
Na'am.
An gane ko? Shi kuma Annabi Isa shine yake da hawariyuna.
Na'am.
Manzon Allah kuma yake da sahabbai. To nuqaba'un yana komawa Musa ne.
Na'am.
Hawariyuna yana komawa Isa ne. So saboda haka Annabi Isa, Annabi Musa ba yi da nuqaba'u, an gane ko, sahabbai irin na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala li Isa hawariyuna, shi ma Annabi Isa ba ya da hawariyawa mataimaka irin sahabban manzon Allah fi fadlihim a cikin falalan sahabbai. Ma'ana sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sun bi sahabban Annabi Musa. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun fi sahabban Annabi Isa. To shine bi Abi Bakr allazi sahha lin-nasi bihi fi hayatika al-iqtida'u. Bi Abi Bakr ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina tawassuli da Abubakar ta wannan ma'ana.
Na'am.
Ko kuma ina rantsuwa da sirrin da Allah ya ajiye na wato gasgatawa a cikin Sayyidina Abubakar. Allazi sahal iqtida'u, haka na karanta shi.
Na'am.
Allazi sahal iqtida'u, allazi wanda al iqtida'u koyi linnasi ga mutane, saha ya inganta bihi da Abubakar linnasi ga mutane. Domin manzo Allah fi hayatika a cikin rayuwarka ya Rasulullah.
Sallallahu.
Manzo Allah yana raye, Abubakar ya yi sallah kusan sallah guda 8.
La ilaha.
Manzon Allah ya sa shi. To shine ya kawo wannan. Saboda haka a daga cikin fadala ta Abubakar,
Na'am.
na farko dai sahibin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama tun gabanin wato maganan fara zuwan Jibril.
Na'am.
Kuma da Jibril ya zo a manya shine farkon wanda ya wannan ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka daga cikin falalarsa manzon Allah ya faɗi a cikin darajar Abubakar yana cewa ma tala'ati shamsu wala gharbat ala ahadin ba'da an-nabiyina wal mursalina afdalu min Abi Bakr.
La ilaha illallah.
Rana bata hudo ba, bata faɗi ba akan wani mutum ɗaya bayan annabawa da manzanni wanda ya fi Abubakar. Wannan kenan. Sannan yana daga cikin darajarsa ta biyu wannan maganan da muka yi na limanci.
Na'am.
Wanda manzon Allah da kanshi yana cewa ya la ya aballahu wal muslimuna illa Abubakar. Wannan kuma wata kadiya ce wanda ina ga shugaba ko ya yi umarni a yi sallah ne aka sa ko na Umaru ne, in dai ba na manta ba. To manzon Allah da ya zo sai da aka ga damuwa a tare da shi ya ce a Abubakar ya zo ya yi sallah. Sai ya ce la ya aballahu wal muslimuna illa Abubakar. Allah da musulmai sun ki kowa, Abubakar kawai ya zo ya yi sallah. Na haka Abubakar shi ne ya yi sallah da mutane tsawon wannan salloli 8, kuma a lokacin wahayi yana sauka daga Allah. Allah ya yi shiru, manzan Allah ya yi shiru, mumunai sun yi shiru, ba wanda ya inkarin haka. Shine ma'anarsa. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mali ahadin inda na yadu, ba wanda yake da hannu a kanmu, in ji manzan Allah, illa wa qad kafa'anahu, face mun saka masa, ma kala Abubakar, banda Abubakar.
Subhanallah.
Yace fa inna lahu indana yadan, yana da hannu har yanzu a kanmu wanda yukafi'uhu Allahu biha yawmal qiyamati, sai ranar tashiyar kiyama Allah zai saka masa.
Subhanallah.
Manzo Allah ya cewa ma nafa'ani malu ahadun qattu, babu dukiyar wani mutum ƙwaya ɗaya wanda ta amfanar da ni, ma nafa'ani malu Abubakar, irin amfanin da dukiyar sai na Abubakar ta yi mu. Saboda haka manzo Allah ya ci gaba a hadisi, wani hadisi kuma yana cewa ma ahadun indi a azamu yadan min Abi Bakr, babu wani ɗaya wanda yake da hannu a wajena mafi girma daga Abubakar. Manzo Allah ya ce wasani bi nafsi, Abubakar ya taimake ni da kansa, wa malihi, ya taimake ni da dukiyarsa, wa an kahani ibnatahu, ya aura mini yarsa. To saboda haka Abubakar yana da fadila mai yawan gaske. Tare aka shiga hijira da shi, saniya sunaini izu ma fil gari. Gashi nan dai abubuwa da yawa na alkhairi da yi. Wal muhaddi yawma saqifata lamma arjafa nasu annahu da'ada'u. Wal muhaddi, sayyidina Abubakar shine mai nutsar da mutane yawma saqifa, ranar saqifa, lamma lokacin da arjafan nasu, mutane suka raurawa, to annahu da'ada'u, shine mai nutsar da su a wannan lokaci.
Na'am.
An kaza dina ba da ma kana liddini ala kulli kurbatin ishfa'u. An kaza dina, sai na Abubakar ya tsamar da addini ba'ada ma kana ishfa'u liddini, bayan tsinkaye ya kasance a cikin addini, ala kulli kurbatin, a bisa dukkanin wato bakin ciki.
Subhanallah.
Abin da ya faru, kasan shi Abubakar yana wata anguwa daban, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati.
Na'am.
To da ya yi wafati, gaba ɗaya Madina ta rikici, ana kuka, manzon Allah ya rasu, manzon Allah ya rasu. Shi Sayyidina Umar shi kuma ya shiga hali, ya zo ya zare takobi ya hana duk wanda ya ce manzon Allah ya rasu sai ya kashe shi. Kawai dai manzon Allah ya ɗan je wajen Allah ne ya huta, amma bai rasu ba, shi ma ya ɗimauce.
La ilaha illallah.
Saboda haka abubuwa sun fara rikicewa, ga munafukai sun fara yin ridda, tunda dama dan manzon Allah suke yi, ittakazu aimanahum, ko kuma da yake wancan rantsuwa ne, amma dai sun riƙi imaninsu a matsayin garkuwa ne a wurinsu.
Na'am.
Dan kar musulunci ce wani abu, to dama munafukai ne ba su imani mai kyau. To saboda haka sai na Abubakar shi da ya dawo ya ji ana wannan magana, kai tsaye shiga gidan manzon Allah. Da ya je ya duba manzon Allah, ya ga manzon Allah ya wafaci, ya yi hawaye, ya sumbanci manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, ibta hayyan wa mayyitan sallallahu alaihi wasallam, ka yi kanshi, ka yi tsarki, kana raye, haka kuma halin intikalinka zuwa ga rahaman Allah shi ma haka. Saboda haka da ya zo masallaci ya tara mutane, shine ma'anan wato an ƙasar dina. Da ya tara mutane ya ce musu wa ma Muhammadun, bayan ya yi tasliya ya kudu ba, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
Na'am.
Ai fa in mata aw qutilan qalabtu ala qabikum, haka ji zuwa ƙarshen aya. Ya ce ma Muhammadun illa rasul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kowa ba ne, manzo ne na Allah. Kad khalat min qablihi rusul, gabaninsa ai manzanni da yawa sun yi wafati. Saboda haka man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammad qad mata.
La ilaha illallah.
Wanda yana bautawa wato idanun manzan Allah ne, dan ganin idan manzan Allah yake bautawa Allah, to manzan Allah ya wafati. Wa man kana ya abudullaha to fa innahu hayyul la yamutu abada. Wanda kuma Allah yake bautawa, to shi kuma Allah wato rayayye ne, baya mutuwa har abada.
Na'am.
Sahabbai suka ce wannan ayar da ya karanta wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, ce wallahi sai muka ji kamar ranar ta sauka.
La ilaha illallah.
Saboda duk an manta kawai an shiga hali saboda manzo Allah ya wafati sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abu uku aƙalla sun taso a lokaci guda.
Na'am.
Na farko, saɓani ya tashi wanda an tada jijiyoyin wuya, a ina za a yi wa manzon Allah kabari? Sannan idan za a yi kabarin kuma, wane kala za a yi masa? Shi ma wannan ana ta kai kawo a kai shi. Sannan abu na biyu, maganan kalifanci, wa za a sa ya jagoranci al'ummar musulmai? Sannan wato abu na uku shine maganan gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan abin, duk wanda ƙafan shi ya zame bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗayan abu uku nan ne. Shi wancan, ko a ce ɗayan abu biyun nan, maganan kilafa sai maganan gado na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko sashen 'yan Shi'a da suke kafirta Sayyidina Abubakar akan guda biyun nan ne.
Na'am.
Maganan kalifanci, maganan gadon Sayyida Fatima. Wannan kawai shi ne, ba na ukunsa. Kuma in akwai na uku ko fiye da na uku, to ya haifu daga cikin waɗannan ne. Waɗannan su ne da iyaye. To saboda haka daga nan Abubakar shi ya warware matsalan a ina za a binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya kawo hadisi ya ce to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna kullu nabiyyin yudfanu fi mahallin lazi tuwfiya fi.
Na'am.
Kowane annabi ana binne shi a wajen da ya cika. Saboda haka daga nan kawai wannan magana ta ƙare, aka gama ta. Wasu suka ce a'a, wajen kabarin to lahadu za a yi masa. Wasu suka ce a'a, shakku za a yi masa. To sai aka ce a je a kira duka masu yin kabarin. To da Allah lahadun ya zaɓa a yi masa. Da aka je nemo masu tona kabarin, shi mai lahadun shi ne ya fara zuwa. Saboda haka shi ne nau'in kabarin da aka wa manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To sannan sai magana ta biyu, ita ce maganan, wato maganan kalifanci. Wane ne zai zama kalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda ba za a bar al'umma ba ta da jagora. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sarahatan a bakinsa bai ce in na rasu kai tsaye wane ne kalifa na. Hatta masu kawowa Sayyidina Aliyu shi ya kamata ya zama kalifa a farko. To dukkan abubuwan da suke kawowa, hadisan da suke kawowa din, duka ishara ne, ba tasrihi ba.
Na'am. Na'am.
Haka kamar Sayyidina Abubakar shi ma da aka kalifantar da shi, shi ma duka ishara ne. To kuma an ce yana daga cikin rahaman al'umma din rashin ma ayyana wanda manzon Allah bai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To saboda haka Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya ke farko mutanen Madina suka ce a cikinsu za a yi khalifa. To shi ma Sayyidina Abubakar shi ne ya zo ya kashe wannan wutan da hadisi ya ce ai manzo Allah ya ce al'a'immatu min Quraish, shugabanni daga Qurayshawa za su zama. Kaga magana ta ƙare. To sannan tunda haka ne, shi Sayyidina Abubakar ya ce to ga a ciki a zaɓi mutum biyu, ga Abu Ubaida ga Umar. Sai na Bakar ya ce to a cikin waɗannan a zaɓi ɗaya. To daga nan fa sai Al-Hababu bin Munzir, mutum Madina ne, sai tashi ya ce a fina amirun wa fikum amiru, mu ma mutanen Madina a ware mana shugabanmu, kuma almuhajiruna ku zama kuna da shugabanku. To da Sayyidina Umar ya ga wannan sai ya yi maza ya kamo hannun Sayyidina Abubakar ya ce mun maka mubaya'a akan kai ne kalifan manzon Allah. Shi ma abu a wanda ɗaya wanda ake magana Abu Ubaida din, shi ma yawa manzon Abubakar mubaya. Shikenan kowa ya riƙa masa mubaya, suna cewa wanda manzon Allah ya yadda mana da shi a wato a lahirar mu, mu ma mun yarda da shi a duniyar mu. Ma'anan manzon Allah ya yardar musu da shi a lahirar su shine wato a Sallah da aka sa shi. To wannan da haka kalifancin sai na Umar ya tafi, wa sai na Abubakar.
Na'am.
Sannan kuma baya da wannan iskalin, sai iskali na gado ya taso tsakanin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari na maganan gona na faɗa da ake yi. Ka gane?
Na'am.
To saboda haka shi ma a nan sai na Abubakar ya ce ya ji daga manzon Allah, manzon Allah ya ce su annabawa ba a gadan su, duk abin da suka bari sadaka ne.
Na'am.
To a nan ne wasu su kuma suka ce a'a, ai dole sai an ba sai da suna faɗi wato Zahara wato gadon wannan abubuwa. To nan ma dai in shine na ce maka ƙofa ce wadda duka abubuwa tun shi shigo ta nan. To ba dai wannan ne muradi ba, sai mu ci gaba da karatu.
Na'am.
An faƙal mala fi ridaka wala mannu waɗa jamman wala ikida'u. An faƙal mala, sai na baka nan fa ya ciyar da dukiya fi ridaka cikin neman yadda ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wala mannu, babu gori. Eh, ka san wani zai yi abu amma zai yi gori. Allah ko yana ya ayyuhal ladzina amanu la tubdilu sadaqatukum bil manni, kada ku bata sadakan ku da gori. Sannan wa'ada jamman, ya ba da dukiya mai yawa, wala ikida kuma babu dakushewa, bai dakushe ba. In an ba da yau ba zai hana gobe in ta taso ya ba da ba. Ka san wani idan ya ba da yau, ko sadaka ce, wani idan ya baka yau, gobe ka dawo zai ɓata rai, kai jiya ba mun baka bala ba da sa'a. To banda sai na Abubakar.
Subhanallah.
To wannan sai ya ci gaba yana so ya kawo sai na Umaru. Wa Abi Hafsin lazi azhara Allahu bihi din far'awar ruqaba'u. Wa Abi Hafsin, ina rantsuwa da sirrin da Allah ya ajiye na Abi Hafsin, shine Umar Faruku. Ma'anan Abi Hafsin baban baban sadauki ko baban zaki. Allazi azhara Allahu bihi dina, wanda Allah wato ya bayyana addini da shi, far'awar ruqaba'u, waɗanda suke abokan gaba mahasada suka tsawatu, suka kame, suka shiru saboda an ga Umar ya shigo cikin addinin musulunci.
Na'am.
Wanda sai na Umaru a ranar da ya shigo addini, ranar Allah gaya manzon Allah ya ayyuhan nabi'u hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Kuma yana daga cikin ɗaya daga wanda addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta faɗa kansa. Dama manzon Allah ya addu'a cewa Allah ka ƙarfafa musulunci da ɗayan umarai guda biyu, ko Umar ibn al-Khattabi ko Amr ibn al-Hishami. Amr ibn al-Hisham din shine Abu Jahal. Saboda ɗayan su waɗannan idan ya shiga addini, to tunda manya ne a Makka, to addini zai samu ɗaukaka, mutane za su shiga. Amma duk da wannan Umar, sai na Umar yana dukan kirjinsa, yana dukan kirjinsa, yana cewa kai Umar ka sani, ba wai ana cewa addini ya ɗaukaka da kai ba, bari kai ne ka ɗaukaka da addini. Ba don addini ba Umar ba kai ba kowa ba ne. Ka duba ba.
La ilaha illallah.
Yawwa, to wannan kenan. To saboda haka yana daga cikin fadala ta Sayyidina Umaru ko?
Na'am.
Ya zo a cikin hadisi, Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ibn Khattabi wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda wato raina ke hannunsa, malaki yaka shaidanu salikan fajjan, wato shaidan ba zai haɗu da kai ba yana mai shiga wata kafa, illa salaka fajjan gaira fajjika, face sai ya shiga wata hanya wadda ba hanyar ka ba.
Na'am.
Duk inda suka haɗa hanya da shaidan, to shaidan zai fita, ba zai bi hanyar Sayyidina Umar ba.
Na'am.
Wannan yana daga cikin fadalansa. Sannan yana daga cikin wato fadalan shi Sayyidina Umaru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ma nazala bin nasi amrun qaddu fa qalu wa qala Umaru illa nazala alqur'anu ala nahwi ma qala. Mutane ba za su haɗu ba akan wata magana su ce kaza, sai na Umar ya ce kaza, face ayan alqur'ani ce za ta fito tana sanarwa akan cewa wato ra'ayin Umaru din. Allah zai saukar da aya akan ra'ayinsa.
Na'am.
Manzo Allah yana cewa wani hadisi, law kana ba'di nabiyun, da bayana akwai annabi, Lakana Umar ibn al-Khattabi wato nabiyan, da Umar dan Khattabi ya zamo shine annabi. Sannan inna Allah wa da al-haqqi ala lisani Umar haisu yaqulu. A wani hadisi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya gaskiya akan harshen Umar a duk inda yayi magana.
Na'am.
Sannan manzo Allah a wani hadisi yana cewa atani Jibril, Jibril ya zo mini, faqala yake cewa Allah ya ce iqra'i Umar salama, ka karanta wa Umar gaisuwa. Allah ya ko Jibril a gaya manzon Allah cewa Allah yana gaishe shi. Sannan wa kullahu, ka gaya mishi inna ridaka hukumun.
Na'am.
Lalle yaddarka hukunci ce. Ma'anan yaddarka hukunci ce, duk abin da ka yadda da shi, duk abin da ka yadda da shi to ya yadda da shi. Duk abin da ka yadda da shi to ya yadda da shi. Wa inna gadabahu izzun.
Na'am.
Kuma fushinka wato buwaya ne. To saboda haka Sayyidina Umaru yana da girma faran gaske a wajen wato Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a addini gaba ɗaya. To shine zai fara magana a kansa.
Na'am.
Wallazi taqrubul aba'idu fillahi ilayhi wa tab'udul quraba'u. Wallazi shine wanda taqrubul aba'idu, al aba'idu manisanta, taqrubu suke zamowa makusanta a wajensa, ilayhi a wajensa, fillahi a cikin Allah.
Na'am.
Wa tab'udul quraba'u, su kuma makusanta suke zama manisanta idan ba su bi Allah din ba. Ma'ana shi ba ruwan shi da nasaba ko abokantaka ko yare ko kabila ko wani abu. In dai kai na Allah ne to kai ne makusancin shi.
Na'am.
Idan duk yanda kuke da kusa da shi, in kai ba na Allah ba ne, kai ne kai manisancin sa ne. Umar bin al-Khattab man qawluhu al-faslu wa man hukmuhu as-sawiyyu as-sawa'u. Umar bin al-Khattab.
Na'am.
Umar dan Khattabi man qawluhu al-faslu, wanda zancensa shine rarrabewa, shine magana da muka faɗi a baya. Duk abin da ya faɗa sai kaga Allah ya saukar da aya yana ƙarfafa maganansa. Wa man hukmuhu as-sawiyyu, wanda hukuncinsa shine madaidaici, daidai ne. As-sawa'u ta'kidi ne na sawiyu din.
Na'am.
Madaidaicin wato daidaito kenan. Sannan farra minhu shaytanu iz kana faruqan falin nari min sanahum bira'u. Farra minhu shaytanu, shaydan ya gudu daga gare shi. Idan ya ga shaydan gudu yake. Iz kana faruqan, yayin da ya kasance mai rarrabe ƙarya da gaskiya, to sai ka ce in bira'u.
Na'am.
Wato mutuwa, falin nari ya tabbata ga wuta ta buce min sanahu daga haskensa, domin shi shaidan ai wuta ne. Saboda haka da ya faɗa da kansa khalaqatani min narin wa khalaqtahu min tin. To saboda haka duk inda wuta ta zo ga hasken Sayyidina Umar, to sai wutar ta buce, ma'ana shaidan ba sa gamuwa da shi.
Subhanallah.
Eh, wannan shine Sayyidina Umar. To zai faɗi Sayyidina Usman kuma. Wa ibn Affan zil ayadi allati da da dala ila al Mustafa bi hal isda'u. Wa ibn Affan, ina tawassuli, ina kama kafa da dan Affana, ko kuma ina rantsuwa da sirrin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye a cikin Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, zil ayadi, ma'abocin ni'imomi, allati dala bihal isda'u. Sai ka ce allati wannan da al isda'u shine baiwa, kyauta, dala ta tsawaita, ilal Mustafa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, biha da ita.
Na'am.
Ma'ana ya yi kyaututtuka marasa iyaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga kuma wannan addini.
Na'am.
To shine zai fara kawo kaɗan daga ciki. Hafaral bira jahazal jaish ahadal hadaya lamma an saddahu al'ada'u. Hafaral bi'ira, sai na Abubakar ya tona rijiya, ma'ana bi'ir Rumata.
Na'am.
To anan ya kawo hafaral bi'ira, wanda asalin kuma rijiyar siya aka yi.
Na'am.
Siya aka yi. Sai bai ɗauko kalman siya ɗin ba, sai amfani da kalman tonawa. Asali wata rijiya ce a garin Madina ta wani Bayahude.
Na'am.
To ita ta fi kowace rijiya yawan ruwa da daɗin ruwa, kuma shi kuma haraji ya sa, don haka siyarwa yake wannan ruwan.
Na'am.
Ka zo ka bashi kuɗi Ka ja wannan. To wannan hanyar tana jawowa ana tsananta wa musulmi. Sai manzon Allah ya ce wanda ya siyi Rumata falahul janna.
Subhanallah.
An mai tukuici da aljanna. Sai na Usman ya je same shi ba Yahudan, ya ce siyan masa wannan rijiyar. Ya ce a baran siyar maka ba, daidai ya siyan ma rabi. Ya ce ya siya. Suka yi ciniki rabin rijiya.
Na'am.
Ya ɗauki wato dirhami, ina ga dinare kai 20,000. To ko jumlatan ɗin rijiyar ne 20,000 baya da tana zuwa da an siya rijiyar dinare 20,000.
Na'am.
To kuma siyan rijiyar kala biyu aka yi. Da ya siya rabi, to la'alla ko dirhami 10,000 ya bashi a rabin, dinare 10,000 kai.
Na'am.
To yadda ake tsarin, yau rijiyar ta Sayyidina Umar, ta Sayyidina Usman ce, dan haka ranar kowa zai ɗebi ruwa fure. Gobe kuma ta wannan bai ce, ruwan sayarwa ne rana. To sai mutane a suka gane, a to tunda haka ne bari su riƙa ɗiban ruwan kwana biyu wanda zai ishe su. Saboda haka sai rijiya ta yi tasgaro a wajen wancan Bayahudi, tunda ranar sayarwa ba mai zuwa, kowa ya ɗibi ruwansa na kwana biyu. Sai ya ce to bari dai kai hasara biyu, lallaɓa ya siya, siyar da rabin ma. Da ya je ce sai rabin, sai ya siya.
Allah sarki.
To manzan Allah ya ce duk wanda ya siya ta dan aljanna ne. Sai na Usman ne ya siya.
Na'am.
Kaji wannan? Hafaral bi'ira kenan. Jahazal jaisha, shi ya shirya jaishul usra, wato yaƙin Tabuka kenan.
Na'am.
Saboda a ranan Tabuka ya kawo raƙuma, riwayan ta zo guda biyu, ya kawo raƙuma guda 300 da wani abu, da laftunsu da shimfiɗansu da komai, ya ce ya ba da fi sabilillah.
Subhanallah.
Wata riwaya kuma ta ce raƙuma 1000 ya kawo shi sai na Umar.
Na'am.
Sannan ya kawo dawakai guda 60, ya kawo dinari 10,000 ya ba wa manzan Allah, wanda manzan Allah an ce haka ya riƙa daga kuɗin yana shekawa, yana cewa ma darra Usmanu ma fa'ala ba'dal yawmi.
La ilaha.
Daga yau duk abin da Usmanu ba zai cutar da shi ba, saboda yanda ya ji daɗi abin da sai na Usmanu ya yi.
Sallallahu.
To saboda haka shine ma'anan sannan kuma jahazal jaisha, to a hadal hadaya.
Na'am.
Kuma ya ba da hadaya lamma an sadda a'ada'u, a lokacin da wato makiya suka tare shi. Domin manzo Allah ya je zai umra, kissan sulhu Hudaybiya, ya tura Sayyidina Umar ya musu magana, Usmanu kai, da ya je suka ce su ba su yarda manzon Allah ya shigo ba, amma shi tunda ya shigo, to ga ɗakin can ya je shi abin da zai, amma dai manzon Allah shi ba zai shigo. To a wannan da manzon Allah ya ce a juya, an gane? Kowa ya ba da hadaya, a soke hadaya, Allah ya karɓi umra kawai. To a wannan ya ba da hadayarsa, shine a halal hadaya ne.
Na'am.
To sannan shi kuma can da suka ce je ga ɗaki can yayi, to shine baitinmu na gaba. Wa ba an ya duba bil baiti islam yadun minhu ila nabiyyi fina'u. Wa ba an ya duba bil baiti, sai ya ki ya yi dawafi a wannan ɗaki, iz domin a alfina'u, farfajiyar ɗaki shine Ka'aba, lam yadun minhu, bata kusata zuwa gare shi ba, ilan nabi, zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai zo ya aboki na ruwan shi da wani ɗaki, mai zai je wani wannan Adabun indahu, ladabi a to fajazatu anha bi bai'ati ridwanin yadun min nabihi baida'u.
Subhanallah.
To kuma da bai dawo ba, nan an zo an yayata a cikin sahabbai cewa an kashe Sayyidina Usman.
Na'am.
Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan har ta tabbata an kashe Sayyidina Usman, to mu kuma za mu shiga mu yaƙe su. Dan haka a zo a yi mubaya akan haka.
Subhanallah.
Mubaya din shine alƙawarin ba gudu ba ja da baya. Wannan ya kawo hannunsa su yi mubaya da manzon Allah. Bayan an gama, annabi ya ɗauko hannunsa mai albarka ta dama ya ɗora ɗaya hannun tasa mai albarka. Saboda haka manzon Allah ya ce to ga Usmanu shi ma na yi masa mubaya. A nan kaga wani karatu ya musu, ya nuna Usmanin fa yana raye.
La ilaha illallah.
To amma da yake ita shari'a zahiri take abubuwa, sai ya basu a yadda suka ɗauka.
Na'am.
To saboda haka a nan take Allah yake cewa wato yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi. To shine nan ya kawo yake cewa yadun min nabiyyi, hannu na annabinsa, baida'u, wadda take fara, ma'anan fara Ba wai fari haka na farin fata ba, mai yawan alkhairi.
Na'am.
Shine ma'anan fara a nan. To fajazathu, ta saka wa shi sai na Usmanu anha daga gare ta bi bai'atul ridwani, da bai'a ta ridwani, ta ce dai bai'ar da Allah yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara.
Na'am.
To shine ya ce adabun indahu tada'afatil amalu bi tarki habbazal udaba'u. Adabun indahu, wato ladabi a wajensa, tada'afatil amalu, ayyuka sun lullunku, bi tarki, da barin wannan me yake cewa kewaye ka'aban, dawafin da ya ƙi. Yau gashi ƙin dawafin shi ya jawo gashi har an mai mu a hannun annabi ya wakilce shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce kai, habbazal udaba, madalla da masu ladabi.
La ilaha.
Madalla da masu ladabi. To daga cikin maziyarsa shi ma sai na wato Usmanu.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddu ummati haya'an Usmanu bin Affan, wanda yafi duk al'umma ta tsananin kunya shine Usmanu dan Affan, saboda mutum ne hayiyu mai tsananin kunya. Shi yasa ai aga a lokacin kilafa din ya sha wahala, ga kunya ga haƙuri.
La ilaha illallah.
Dangin masu zaginsa daga cikin waɗanda ake nasabta wa shi'anci na wancan lokacin, idan ka duba abubuwan da suke gaya masa, mukunis ma suke ce mai ɗan daudu.
Subhanallah.
To saboda haka Usmanu a haya ummati wa akramuha, ya ce manzo Allah ya ce shi Usmanu shi ne mafi kunyan al'ummata, mafi karamcinta. Sannan manzo Allah ya ce ala astahayi min rajulin tastahayi minhu mala'ika, yanzu ni ba zan ji kunyan mutumin da mala'iku ma suna jin kunyarsa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi Usmanu ɗin nan wato yayi kama da babanmu Annabi Ibrahim, kamar sai na Usmanu ɗaya da Annabi Ibrahim, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Sannan a tarihi ba a taɓa samun wani mutum ba wanda mutum ba a taɓa samun mutumin da ya haɗa matan annabi biyu ya aura ba sai shi kaɗai.
Sarki.
Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna li arba'ina ibnatan, da ina da 'ya'ya mata 40, manzo Allah ya ce to zawwajtuka wahidatan ba'da wahidatin, zan auren maka ɗaya bayan ɗaya, hatta la tabqa min hunna wahidatun, har ko ɗaya ba za ta yi saura daga cikin su ba. Yace kuma ba ma zawwajtuka, ban aura maka su ba, illa bi wahayin min Allah, sai Allah ne, waɗancan biyun ma Allah ne ce aura maka su.
La ilaha illallah.
Wannan ya daga cikin fadila na shi Sayyidina Usman. Sannan a wurin yanta bayi shi ma bai bar duniya ba sai da yanta bayi wato 2,400.
Allah sarki.
To wannan kenan. Sai na ƙarshe, wa aliyi sinwun nabiyyi wa man dinuhu wa man dinu fuadi widaduhu wal wala'u. Wa aliyin, ina kama kafa da Sayyidina Ali a wurinka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Sinwun nabi, wanda tagwai ne na annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'anan tagwai ba wai na ma'anan an aihu tare ko wani abu ba, wanda yake shine haɗi na manzan Allah, maganar za ta zo. Wa man dinu fu'adi widadu, wanda sansa in ji Albusiri shine wato addinin zuciyata, shine itiqadina, walwala'u da kuma jibintan shi.
Na'am.
E, walwala'u da kuma jibintansa. Saboda haka a walwaziri ibn ammihi fil ma'ali wa min al ahli tas'adul wuzara'u. Wal waziri shine wazirin manzan Allah fil ma'ali, a cikin manya-manyan al'amura, ibn ammihi kuma dan amminsa ne. Wa min al ahli tas'adul wuzara'u, al wuzara'u wato wazirai, wa min al ahli, daga Ahlul Baiti, to tas'adu tana azurta. Eh, abinda ma'ana a ce wakilinka kuma daga cikinka ne, wanda galibi ba kowa Allah yake ma wannan ba.
Na'am.
Yawwa, ba kowa Allah yake ma wannan ba. Daga cikin da ya ce wa adi widadu walwala'u, to yana ishara ne da hadisin da manzon Allah ya ce man kuntu maulahu, wanda din na zama Ni majibincin lamarinsa ne. To fa Aliyu maulahu, shi ma Ali ya zama majibincin lamarinsa. To shine yake cewa walwala din.
Na'am.
Allahumma wali man walahu, Allah ka jibinci lamarin wanda ya jibinci Sayyidina Ali, wa adi man adahu, ka ki wanda ya ƙi shi.
Subhanallah.
Wannan hadisi sama malamai suka ce sama da masahabbai 30 suka rawaci wannan hadisi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sannan manzo Allah ya ce inna Allah amarani bi hubbil arba'a, Allah ya umarci ni in so wasu mutane guda huɗu. Sannan wa akhbarani, shi ma Allah ya bani labari annahu yuhibbuhum, yana son su shi ma. Ima Allah ya bani labari yana son su, ya ce minhum Aliyu, Aliyu na daga cikin su. Na haka wa annahu la yuhibbuhu illa mu'minun, ba wanda zai je yana son Sayyidina Ali sai mumini, wala yubghiduhu illa munafiqun, ba kuma wanda zai ji yana kin Sayyidina Ali sai munafiki.
Subhanallah.
Ba wanda zai ki shi sai munafiki. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa anta aki fi duniya wal akhirah, kai dan uwana ne a duniya da lahira. Yana cewa Aliyu minni a wani hadisi bi manzilati ra'asi min badani, ra'asi min badani. Aliyu a wurina matsayinsa kaman kai ne akan jiki. Kaga kaman in ba kai ai ba gangan jiki. To saboda haka sai na Aliyu a cikin duk sahabbai ittifaqi malamai suka ce babu wani sahabi da falalansa ta zo da yawa irin Sayyidina Ali.
La ilaha illallah.
Saboda me? Dan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sannan gaba ɗaya zuri'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fito ta tattare da shi.
Na'am.
Shi yasa ma bai je Tabuka ba, ai ka san shi.
Na'am.
Manzon Allah ya wakilta shi wato a ya tsaya. Shine nan da ya ce wal waziri ibn ammihi fil ma'ali din, dalilin da yasa ya kira shi waziri kenan. Ka gane ai. Sai ya ce ya Rasulullahi khalabtani ma'an nisa'i was sibyani. Yana ga kamar shi jarumin yaƙi kuma a ce an bar shi da mata da yara a gari. Manzo Allah ya ce amma tarda, yanzu ba za ka yadda ba an takuna minni, ka zamo a gare ni bi manzilata Haruna min Musa, a matsayin Haruna a wajen Annabi Musa. Illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai cewa ni babu wani annabi a bayana. To wannan hadisin ma galibi a kamar misali Shi'a suna kafa dalili da shi wajen cewa sai na Aliyu shine ya cancanci cewa ya zama khalifa na farko. Ai manzon Allah ya ce Haruna ba zai zama matsayin Haruna a wajensa ba. To shi kuma ta inda su kuma suka samu sukuɗi suka faɗi, to shi kuma Annabi Haruna ɗin ya riga Annabi Musa rasu.
Na'am.
Kaga ba kilafa ba ne, mataimaki kenan. Yawwa, mataimaki. Kuma zahirin abin da ya kaga ai ya riƙe wa manzon Allah gari ne a matsayin wakilinsa, manzon Allah ya fita Tabuka.
Sallallahu alaihi wasallam
Ka gane ai. To wannan kenan. To saboda haka sai na Aliyu yana daga cikin wato fadilarsa din ya wuce baki ya faɗa.
Na'am.
Ya wuce baki ya faɗa.
Subhanallah.
Yawwa, shi yasa kaga duk wani sirri na sufayen nan gaba ɗaya ba ragin ɗaka na sama duk akansa take zuwa ta ƙare. Nan ne madarar tikewa kawai. Sannan kuma idan aka zo maganan ilimi, su kansu sahabbai ba sa shakkun ilimin sa, domin sai na Umar da kansa yana cewa zai yanke hukunci a lokacinsa, in ya ji abin ya mai ƙaiƙayi, idan ya nemo sai na Aliyu ya tambaye shi ya kaza yake, idan ya gaya masa, shi da kansa zai ce Allah ya raba shi, Allah ya kiyaye a ce yau ga wata mu'udila, wani abu mawuyaci ya zo, a ce babu Abal Hassan a wurin.
La ilaha illallah.
Saboda yadda suke girmama shi. Ai yanzu mun kaddamar da karewa in ba a san waye shi ba, kaga dai Muawiya ba zai zo ya tambaye shi ba. Yau wato yana nan a maganan shi ana madinatul ilmi wa Aliyu babu ha, tare da maganganu da yawa na da'afar da hadisan da mawdu'antar da shi, duk akwai irin waɗannan maganganu akan hadisin. To sannan sai na Aliyu ɗin nan, a manzo Allah ya wata magana wanda tana da abin tsoro, na ga Darul Qudini ne ya rawaice ta, cewa wa inna qauman, lalle wasu mutane, yaz'amuna annahum yuhibbunaka, za su riƙa raya cewa suna son ka, Yusaggiruna al-islam, kuma suna kaskantar da musulunci. Summa yalfizunahu, sannan za su riƙa fitar da wasu lafuza haka, yamruquna minhu, suna fita a cikin musulunci, kama yamruqu sahamu minar ramiya, kamar yadda kibiya ke fita idan an harba ta.
Subhanallah.
Manzo Allah ya ce lahum nabazu, suna da alama, kaman ka ce laƙabi, yuqalu lahum, ana cewa da su arrafida. Ma'anar rafida su ne waɗanda suka karkaɗe duk sahabban manzon Allah, sai wasu 'yan tsirari suka yarda da su cewa su ne sahabbai, wanda suna daga cikin misali aƙidansu nau'i ne na Shi'a.
Na'am.
Cewa ma al'imam Mahadi idan ya dawo, duk sahabban nan sai an akwai raja'a, zai tashe su a kabari ya musu hukunci. To akwai wannan. Ya ce to fa in adaraktahum, idan ka riske su, fa qatilhum, ka yaƙe su, innahum mushrikun, su ɗin mushrikai. Wa fi riwaya, a cikin wata riwaya, qalu ya rasulullah, suka ce ya rasulullah, mal alamatu fihim, menene alamar da za a gane su? Qala, manzo Allah ya ce la yashhadu zal jumu'ata, ba sa zuwa sallan juma'a, walal jama'a, kuma ba sa halartar sallan jam'i, ba sa halartar sallan jam'i, wa yada'anuna ala salafi, kuma suna suka ga magabata. To wannan hadisin idan ka kalla, idan wannan hadisin ya inganta, to akwai da yawa isharori gaskiya a aƙida aƙidun wasu daga cikin Shi'a. Ban ce duka ba, amma akwai waɗanda suna da aƙidan cewa sallar juma'a ɗin kwata-kwata ma ba ma wajibi ba ce in dai ba a bayan imami ba. Abinda suke nufi da imami, yanzu misali kamar nan Najeriya babu imami su a matafiyarsu. Ma'ana imami shine wanda yake jagora duk lamarin addini, shi yake badawa a yi, shi yake bada umarni da hani, kamar dai ka ce shari'a ta musulunci. To in babu imami, to sallan juma'a din ba dole ba ne.
Na'am.
Sallan juma'a ba dole ba ne. To wasu suna da irin wannan itikadat din, gaskiyar magana, saboda littattafai da yawa nasu in mutum ya karanta zai ga duka irin waɗannan wato maganganun. To amma shi kullum musulunci zahirin abu yake mu'amala da shi, duk da su Shi'a sun gina tafiyarsu akan abin da ake kira taƙiyya. Ma'ana mutum ne zai zo ya maka abu, amma ba wannan ɗin yake nufi.
Ikon Allah.
Yawwa, saboda haka hatta sallah ba za ka taɓa samun ɗan Shi'a, kowace Shi'a ko Isna a shari'a ɗin da ake ga, ba za ka taɓa samun su suna da kyaman bin mutum sallah ba. Amma ka san menene hikiman haka? Su hikima a wurinsu shine za su zo su sa ka a gaba, amma ba kai suke bi sallah.
Ikon Allah.
Eh, kawai su ba kai suke bi sallah ba, suna yin sallah su, amma wanda duk ya gani kawai abin da zai ɗauka kai suke bi sallah. To da yawa akwai waɗanda suna da irin waɗannan itiƙadat ɗin da makamantansu. To amma dai mu ba za mu yi hukunci akan kowa ba sai wanda aikinsa ya bayyana. Baitin mu na ƙarshe wato shine a lam yazidu kashful gida'i yaqinan bal huwa shamsu ma alaihi gida'u. Kashful gida'i, yaye rufi, abin da yake rufe a buɗe shi, to lam yazidu yaqinan, ba zai ƙara wa sai da na Ali yaqini ba. Bal bari dai huwa shamsu, shi rana ne, ma alaihi gida'u, babu abin da yake babu rufi a kansa. Abin da yake nufi da wannan, ka san abun biyu ne ko uku: akwai ilmul yaqini, akwai haqqul yaqini, akwai ainul yaqini.
Na'am.
To shi ya kai wato ainul yaqini din makaminsa.
Subhanallah.
Da za ka zo ka yayi, ba manzo Allah ya ce akwai jahannama, akwai kaza da makamantansu ba? To dan yanzu da za ka zo ka buɗe mai jahannaman ko duk sauran wutacen ya gani, wannan ba zai ƙara mai yaƙini ba, ya kai gaya, dama an daɗe da yadda da wannan yanayi.
Subhanallah.
Yawwa, kai wannan da za ka ɗauko duk aljannatan nan da ake faɗa su ƙofofinsu takwas, aljannar kulji, waye, firdausi, ka kawo ka ajiye a gabansa, ganinta ba za ta ƙara mai yaƙini ba, dan ya wuce wannan babin shi.
Subhanallah.
Yaƙinin shi ɗin sabiti ne. To ya wannan shi ake cewa wato ainul yaƙini kenan.
Na'am.
Akwai wani kuma wanda shi idan ya ga abu, to wannan abun ganin zai ɗan ƙara mai ƙarfi wato akan abin da yake. To amma shi duk an wuce wannan, inda akan addini ne ko akan manzon Allah ko akan Allah kansa, ba wani abin da zai gani ya ƙara mai yaƙini, kawai ya kai geji.
La ilaha illallah.
To wannan zai zama shine ƙarshen karatun da.
Alhamdulillah.
Gobe insha Allah tabaraka wa ta'ala sai mu dora akan wa bi baki ashabikal muzhiri tartiba fina tabdiluhum wal wala'u.
Na'am.
Abinda muka karanta daidai, to Allah ya karɓa ya kai gaban manzon Allah. Wanda muka yi kuskure kuma mu abota mai kuskure ne. Wa sallallahu ala nabiyil fatih katim wa ala alihi wa ala ashabi haka qadri dar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Allah ya saka.